Kaga wannan shine Good New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah Witnesses. Duk Kiristoci in ban da Jehovah Witness babu wanda ya yarda da wannan Bible. Suna kiran Jehovah Witness heretics. Sannan ga King James Versions. Wannan King James Versions ya kasu kashi biyu. Akwai King James Versions na 1611, akwai kuma King James Versions na 1971, wato New King James Versions and Old King James Versions, kuma akwai bambanci tsakanin su. Wannan gashi, wannan shine Old King James Versions of the Bible. Wannan shine Living Bible, kun gan nan. Wannan shine Living Bible. Wannan shine Gideon Versions of the Bible. Ya bambanta da sauran versions of the Bible na Kiristoci. Wannan shine International Versions of the Bible da Amplified Bible. Ga dai sunan the Roman Catholic Douay Versions of the Bible. Ga shi nan wanda shi adda 73 books. To yanzu I am going direct to the point. Shin wane ne Allah? Shin kamar yadda Allah ya faɗa cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, da mala'iku sun shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilm, ma'abota ilmi, annabawa Allah da waɗanda na gade su malamai sun yadda cewa ba wani abin bautawa, sun shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa kuma mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi da abokan zaman mu Kiristoci, wannan saƙo ne zuwa ga Kiristocin da ke kiran Annabi Isa alaihi salam cewa shi Allah ne, kuma har wasu suna wuce iyaka cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Yesu, wato ba wani Ubangiji sai Yesu Almasihu. Wasu kuma daga cikin su Kiristocin suka ce Yesu Allah ne, Maryam ita ma Allah ce, Ruhi mai tsarki wato Holy Spirit, Ruhul Qudus kenan, mala'ika Jibril, shi ma suka ce Allah ne. Sannan wasunsu suka ce Maryam ba Allah ba ce, amma da Yesu da Ruhul Qudus wato Holy Spirit kenan, Ruhi mai tsarki, mala'ika Jibril kamar yadda muka san shi a cikin Musulunci, da kuma Allah da ya aiko Yesu, shi dukkansu alloli ne, wato Allah uku ne a cikin ɗaya kuma ɗaya ne a cikin uku. To waɗannan Kiristoci sun cika damun mutane a cikin social media suna watsa shirme. Daga cikinsu akwai wani Kirista da ake ce ma, wato ya laƙana ma kansa suna Azzaman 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 Azzaman. Akwai kuma wani Kirista wanda ya laƙana ma kansa suna don ya yi izgilanci ga musulmi, Muhammad Muhammad, cewa shi Kirista ne kuma shi ya yarda cewa Isa Allah ne. Maimakon lokacin da in ma har musulunci ya kai da ya yi ridda, ya cire suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga kansa, duk da shi ya kafirce ma Allah kuma bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yaya kake unhani da sunan wanda baka yarda da shi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ka ɗauka maƙiyinka? Wato shi ɗan Nijar ne, amma Yana zaune nan Najeriya, kuma ya yi mafi yawan karatunsa a nan Najeriya. Ana ce mai Muhammad Muhammad. Akwai su da dama waɗanda ke watsa shirme, kuma alhamdulillah wannan shirme da suke watsawa sai ya kasance alheri ga Musulunci, domin mafi yawan mutane za su gano shirmensu, waton sai su ƙaryata su, har ma wasu daga cikinsu su musulunta, musamman waɗanda aka wa raddi, suka kuma fahimci raddin da an wa ‘yan uwansu Kiristoci, sun gamsu da shi, sai su musulunta. To yau maudu'in da zan yi magana da shi shine waton the fundamental principle na Islam, one of the fundamental principles of Islam, one of the pillars of Islam, wato ɗaya daga cikin ginshiƙa addinin Musulunci shine la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. To yau zan yi magana da cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kamar yadda yake rubuce a cikin Alkur'ani, haka yake rubuce a cikin Bible ɗin Kiristoci, amma su Kiristoci sun ƙaryata nasu. Abin da ke tabbace cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. To yanzu za mu tambayi Bible, Bible shi zai yi magana da kansa. Shin Allah guda nawa ne, kuma wane ne Allah? Wane ne Allah? Menene siffofinsa? To za mu ji abin da Bible ya faɗa, sannan mu ji abin da shi ko Alkur'ani ya faɗi. Da farko dai Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Shi ne Allah, ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi, wato ba wani Allah sai shi kaɗai. Amma Kiristoci ba su yarda da wannan ba, domin idan sun yarda cewa ba wani Allah bayan Ubangijin da ya ƙaga halitta, da ba su riƙi Yesu Almasihu Allah ba, da ba su riƙi Ruhul Qudus, wato Holy Spirit, mala'ika Jibril, da ba su riƙe shi Allah ba. Da ‘yan Catholic Church ba su riƙi Maryam abin bauta ba, da ‘yan Brotherhood of the Cross and Star, wato Olumba Olumba Obu of Calabar, wanda ke zaune nan bata da Ambo Street, wanda ya mutu kuma ɗanai ya gade shi, a lokaci ne wa'annan, wato waɗanda ke zuwa wannan cocin da ake ce ma Brotherhood of the Cross and Star, waɗanda ko ina suna da branches har ƙasar waje, da ba su riƙi Olumba Olumba Allah ba. Da mafi yawan Kiristoci da ke bautar wani Allah, da sun fahimci cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, da ba su riƙi waɗannan abubuwa ababen bauta ba. To za mu ga abin da Bible ya faɗa, mu ga abin da Alkur'ani ya faɗa, mu ga implications, wato haɗarin da ke cikin kiran wani Allah ko kuma bauta ma halitta Allah. Saboda haka ina kiran Kiristoci su biyo ni. A nan dai tare da ni ina da Bibles daban-daban, ina da King James Version, ina da Revised Standard Version, ina da Living Bible, ina da International Versions of the Bible, ina da New American Bible, ina da Gospel of Barnabas, ina da waton Roman Catholic Douay Versions of the Bible, ina da Amplified Bible, ina da Book of Mormon, sannan ina da the Hausa versions or translations of the Bible. Ina da Bible na Hausa wanda zan karanta cikinsa, sannan ina da kuma Gideon Bible. Kaga wannan shine Good New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah Witnesses. Duk Kiristoci in ban da Jehovah Witness babu wanda ya yarda da wannan Bible. Suna kiran Jehovah Witness heretics. Sannan ga King James Versions. Wannan King James Versions ya kasu kashi biyu. Akwai King James Versions na 1611, akwai kuma King James Versions na 1971, wato New King James Versions and Old King James Versions, kuma akwai bambanci tsakanin su. Wannan gashi, wannan shine Old King James Versions of the Bible. Wannan shine Living Bible, kun gansa nan. Wannan shine Living Bible. Wannan shine Gideon Versions of the Bible. Ya bambanta da sauran versions of the Bible na Kiristoci. Wannan shine International Versions of the Bible da Amplified Bible.
Ga dai sunan the Roman Catholic Douay versions of the Bible. Ga shi nan wanda shi adda 73 books. To yanzu I am going direct to the point. Shin wane ne Allah? Shin kamar yadda Allah ya faɗa cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, da mala'iku sun shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilm, ma'abota ilmi, annabawa Allah da waɗanda na gade su malamai sun yadda cewa ba wani abin bautawa, sun shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shin kamar yadda yake a cikin Alkur'ani, shin haka yake a cikin Bible, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah? To bari mu diba abin da Bible ya ce kai tsaye. Nan wannan Bible ya rabu kashi biyu, akwai Old Testament, akwai New Testament. Akwai tsohon alkawali, akwai kuma sabon alkawali. To za mu diba mu gani cikin tsohon alkawali, duk da haɗe suke. Kuma Kiristoci sun ce sun yi imani da Bible. Bible ɗin nan kuma yana da tsohon alkawali, yana da sabon alkawali. Kenan duk abin da a cikin Bible ɗin nan Kiristoci sun yarda da shi. Domin Yesu Almasihu shi ma ya yarda da Attaura, ya yarda da Zabura, littattafan da aka saukan ba sauran annabawa, kamar yadda ya faɗa a cikin Matta Sura 5 aya 17 zuwa 18, inda ya ce bai zo, "Think not that I have come in order to destroy the law of Moses and the teachings of the prophets that came before me." Kada ku yi tunanin na zo in wofintar ko kuma in watsar da ko kuma in lalatar da ko in gurɓatar da dokokin Annabi Musa, wato Attaura, abin da ya zo da shi, and the teachings of the prophets, da karantarwar annabawan da suka zo kafin ni. I did not come in order to destroy them. Ni ban zo in gurɓatar da su ko in lalatar da su ko in ƙin yin imani da su. But I come in order to fulfill them. A'a, na zo in cika su, in yi aiki da su. Ka gani ko? To in a nutshell, Annabi Isa alaihi salam ya yadda da karantarwar Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Irmiya, Jeremiah kenan, Armiya'u da sauran annabawa waɗanda Bible ɗinku ya ambace su. To yanzu bari mu gani, za mu fara karatu daga cikin Ishaya, wato the book of Isaiah, chapter 43 verses 10 to 13. Wannan littafi mai tsarki kamar yadda suka rubuta na Hausa version, gashi zan karanta. Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. Don Allah Kiristoci ku saurara, ga Bible na riƙe, zan karanta direct from the Bible. In kana da Bible ka buɗe ka karanta. Ni kaɗai ne Ubangiji, ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto. Nan, a sorry, na fara daga verse 11 maimakon from verse 10. Zan fara daga aya 10. Nan verse 11 na karanta, amma zan ɗauko daga 10 mu ta yi har zuwa 13. Don na ce muku Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. To zan fara daga 10, kakku ce na yi tsallake. A Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13, zan fara daga aya 10. Allah ya ce, "Ya jama'ar Isra'ila," wato ya ku mutanen Isra'ila, the children of Israel kenan, ku ne shaiduna, ku ne shaiduna, na zaɓe ku al'umma, na zaɓe ku al'umma, wato na zaɓe ku al'umma daga cikin al'ummomin zamaninku, wa anni faddaltukum alal alamin kenan, na zamaninku na ɗaukaka ku akan mutanenku na zamaninku, yawan annabawan da na tayar daga gare ku. Baiwata kuma ku ne bayuna, domin ku sani, ku gaskata ni, ku kuma fahimce ni, ni kaɗai ne Allah. Domin ku san ni, ku gaskata ni, kuma ku yi mi, ku fahimce ni, Cewa ni kaɗai ne Allah, ni kaɗai ne Allah, gashi rubuce. I am the only true God, ni kaɗai ne Allah, in ji Allah, ba wani Allah, wato ni kaɗai ne Allah, Allah shi kaɗai ne Allah, in ji Bible. In ban da ni ba wani Allah, ya ce in ban da ni ba wani Allah, shi ne ma'anar la ilaha illallah, wanda kuka ji musulmi na faɗi kullum ga kiran sallah, dare da rana, safe da maraice. In ban da ni ba wani Allah. To Kiristan da ya ce bai yi imani da la ilaha illallah ba, to bai yi imani da abin da Bible ɗinsa ya faɗi ba, domin gashi abin da Bible ya ce, in ban da ni ba wani Allah. Wato ni kaɗai ne Allah, in ban da ni ba wani Allah. Ba a taɓa yin wani ba, ya ce ba a taɓa yin wani Allah ba in ban da ni. Ba wani Allah tun fil azal in ban da ni, in ji Bible fa. Ai, Bible ne nake karatu nan. Ba kuwa za a yi ba, kuma ba za a taɓa yin wani Ubangiji bayan ni ba, ba za a taɓa yin wani Allah bayana ba. Aya 10 kenan, zan je aya 11 ta Ishaya Sura 43. Ni kaɗai ne Ubangiji, ya ce, ni kaɗai ne Ubangiji. Ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto. Ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto. Allah shi kaɗai ne ke da ikon yin ceto. Tau, tandan, tandan, tandan. Anan Kiristoci suna faɗin cewa ba su da wani mai ceto sai Yesu Almasihu. Jesus Christ kenan, amma sai ga shi kansa Yesu Almasihun da suka ce shi kaɗai ne mai ceto, shi ne mai cetonsu. Ga Yesu Almasihu ya shiga problem a lokacinsa, ya shiga matsala da mutanensa har suna neman su kashe shi, kamar yadda Bible ya faɗa a cikin Markus Sura 15 aya 34 da Matta Sura 27 aya 46, Matthew chapter 27 verse 46 and Mark chapter 15 verse 34. Sai ga Yesu Almasihu yana kuka inda Allah, yana neman taimako inda Allah, har yana faɗin, "My God, my God, my God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya Allah na, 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 ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni? To shi Yesu Almasihu in shi an Allah, shi an mai ceto, me yasa bai ceci kansa ba? Me yasa bai ceci kansa ba yake roƙon waninsa? Yake roƙon Ubangiji. Ashe ba shi ne Allah ba, kuma ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na." Wani Allah ne? Duk da ku kun ce ba wani Allah sai Yesu. To shi Yesu wani Allah ne yake kira? Shi Yesu Almasihu. That is the first challenge. Sannan challenge na biyu a cikin Hebrews Sura 5 aya 7, ya ce, for Jesus, ya ce shi Yesu in his lifetime, a lokacin da yake raye, yake tare da jama'arsa a cikin Bani Isra'ila, he offered up prayer and supplication, yayi addu'o'i da salloli da roƙe-roƙe, unto him, zuwa ga wannan that was able to save him from death, wanda zai iya kare shi daga mutuwa, and his prayer was accepted. Sai Allah ya karɓi addu'arsa. Yesu ya yi addu'a Allah ya agaje shi, Allah ya cece shi daga mutuwa, ga hannun maƙiya ne. Bible ya ce sai Allah ya saurare shi kuma ya karɓi addu'arsa. Wannan tana cikin Hibrawa, Hebrews kenan, chapter 5 verse 7, Sura 5 aya 7 a cikin Bible. Ku zo ku ƙaryata. Kowane Bible ka buɗe za ka ga wannan magana. Sai ga kuma Matta, Sura 26, aya 39, Matthew chapter 26 verse 39. Bible ya ce, the Bible says, "And Jesus went a little way farther and fell down on his face and he prayed to God." Yesu ya yi sujada, ya yi sujada, sai ya yi addu'a ya roƙi Allah. He fell on his face and he prayed to God.
Gawa yake addu'a, gawa yake neman agaji, gawa yake neman taimako in shi Yesu Almasihu Allah ne? Ko drama ce ake yi muna? Ko drama ce? Eh? Saboda haka ina son Kiristoci ku yi hankali. Kuma har yake roƙon Allah ya ce, "Ya Ubangiji, remove this cup of death from me." Allah, ka cire mini wannan mutuwa da suke so su kashe ni, ka kare ni. But not as I will, amma ba kamar yadda ni so ba Allah, ba so na ba, ba yadda ni so ba, not my own will, ba iko na ba. Ba yadda ta ba, but let thy will be done, amma duk abin da ka ga dama Allah ka aikata, kai ne ke da iko akan komai. To ka ji wannan magana ta Yesu tana ƙara tabbatar da wannan magana da ke cikin Isaiah. Ya ce, "Ni kaɗai ne Ubangiji, ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto." To, ashe ba Yesu ba ne ke da ikon yin ceto, ceto na ga hannun Allah. Ceto na ga hannuwa, yana ga hannun Allah, dukkan ceto ga hannun Allah yake. Mu musulmi mun riga mun yi imani, ba wani annabin da ke iya zuwa da wata aya ko yayi wani ceto sai da izinin Allah. Amma su Kiristoci sun ce Yesu Almasihu shine Allah gaba ɗaya. Kaji contradiction, kaji abin da ya saba ma hankali. Duk wanda ke da irin wannan tunanin cewa Yesu Almasihu Allah na, wanda ya zauna cikin mahaifiyarsa ta haife shi, aka yi mai kaciya, in ji Bible, yana da kwana 8 a cikin Luka Sura 2 aya 21, Luke chapter 2 verse 21. Jesus was circumcised in the flesh of his foreskin when he was 8 days old. Bible ya ce an wa Yesu Almasihu kaciya yana da kwana 8. An yi mai kaciya ga al'aurarsa, in ji Bible. Yesu Almasihu bayan mahaifiyarsa ta haife shi, kuma aka sanya masa suna Yesu, Jesus kenan. Tun sunan da an ka bashi kafin a haife shi, wanda mala'ika ya zo da wannan bushara. To wanda ko ya yarda wannan Isa Yesu Almasihu Allah ne, to babu inda ya kamata a kai shi illa asibitin mahaukata a diba ƙwaƙwalwa ta. He should be taken to the psychiatric hospital. Any person that believes that Jesus is his God should be taken to the psychiatric hospital to see whether his medulla oblongata, his faculties of reasoning, his thinking is right or not. To see if he is not mentally retarded, he should be taken to the psychiatric hospital. A kai shi asibitin mahaukata. Domin Yesu Almasihu shi kansa ya ce shi ba Allah ba ne, amma fa Allah ya aiko shi wurare da dama kamar yadda za mu gani. Kamar yadda za mu gani nan gaba, domin wannan maudu'i insha Allahu na ci gaba da shi da sauran maudu'an gaba ɗaya. Ta, yanzu za mu je aya 12 cikin Isaiah, mun fara daga aya 10. Isaiah chapter 43 from verse 10, aya 10 mun karanta ta, aya 11 mun karanta ta, yanzu aya 12. Na faɗa abin da zai faru nan gaba. Na faɗa abin da zai faru nan gaba. Wato shi Allah shi ɗai ya san abin da zai faru. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai ɗin da ta san abin da zai faru gobe. Inna Allah indahu ilmu sa'at, ilimi na tashin alkiyama, ilimi abin da zai faru gobe da jibi da gata da shekaru billions of years to come, ga hannun Allah suke. Yesu bai san gaibi ba, bai san abin da zai faru ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Yesu da kai ne shi ya faɗi wannan magana a wuri biyu a Bible. Number one, Mark chapter 13 verse 32, Markus Sura 13 aya 32. Amma Matthew chapter 24 verse 36 da Matta Sura 24 aya 36. An tambayi Yesu Almasihu yaushe za a yi tashin kiyama. Yesu Almasihu ya ce, "Of that day and hour," game da wannan rana da wannan yini, no one knows, ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Not even myself, ni kaina ban san da za a yi tashin alkiyama ba. Nor the angels in heaven, mala'ikun sama ba su san da za a yi tashin alkiyama ba. But only the Almighty God knows, Allah kaɗai ne ya sani.
In Yesu Allah ne, me yasa ya ce bai san ran da za a yi tashi alƙiyama ba? Ba shi ya halicci alƙiyama ba kamar yadda kuke faɗi? Ba shi na zai yi hukunci, zai yi judgment kamar yadda kuka sani ba? Ya an kai ya ce bai sani ba, kuma ya ce mala'ikun sama, har Ruhul Qudus da kuka ce Allah ne, Holy Spirit, shi ma bai sani ba. Jesus ya ce only God knows, Allah ɗaya ya sani. Shi wanda Allah yake magana nan? Ku ba mu ansa, Kiristoci, in kuna da hankali. Amma ba faɗa da tahoyi ba, a'a, na zo ne let us reason together, kamar yadda Bible ya faɗa a Isaiah chapter 1 verse 18: "Oh come, let us reason together." Ku zo mu tattauna mu fahimci juna. Allah ya faɗa, "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan." Dispute ye not with the people of the scriptures except in the best way. Kar ku yi jayayya da ma'abota littafi sai ga hanya mafi alheri, the best way. Ku tattauna. Saboda haka ku ba ni ansoshin tambayoyi na, ku ba ni ansoshin tambayoyi na. Yace, "I have declared and I have saved and I have shewed when there was no strange god among you." Yace na faɗa kuma na yi ceto kuma na nuna muku ayoyi na tun lokacin da babu wasu gumaka ko wani abin bauta in ba ni ba. Aya 13 ya ce ba wani, ya ce, okay, cikin 12 ya ce ba wani gunki da ya taɓa yin haka. Ya ce ba wani abin bauta ban da ni da ya taɓa yin wa'inga abubuwa, ya san gaibi. Verse 13, aya 13. Ni ne Allah, ya ce ni ne Allah, innani ana Allah, ni ne Allah. La ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni. Ya ce ni ne Allah, haka kuwa take, haka kuwa nake, tutun tun fil azal haka nake, ba wani ubangiji tare da ni, in ji Allah. Bible na faɗi ka karatu, jama'a. Ba wanda zai iya tserewa daga ikona, ba wanda zai iya tserewa daga ikona, in ji Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, aya 17, Allah ya ce, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama." Haƙiƙa wa'annan da suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam, ko suka ce Isa ɗan Maryam Allah ne, waɗanda ke cewa Yesu Almasihu Allah ne, kuma suka ce uwar Yesu Almasihu Maryamu ita ma Allah ce, kuma sun ka ce Holy Spirit shi ma Allah ne, sun kafirta. Lalle wanda duk ya ce Jesus is God, whosoever says that Jesus is God, or Mary is a goddess, Mary the mother of Jesus, or the Holy Spirit is God, has become a disbeliever of the highest degree. Kafiri ne, kuma maƙaryaci, kuma yawa Allah ƙarya, yawa Maryam ƙarya, yawa Isa ƙarya. Sai Allah ya ce, "Qul," ka tambaye su, ya Muhammad, "faman yamliku min Allah shay'a," who will have the least power against Allah? Wa ke da iko a gun Allah ya hana Allah, in arada an yuhlikal masiha ibn Maryam, in Allah ya ga dama ya halaka Isa dan Maryam, ya shahe shi a doron ƙasa, ya mai da shi non-existence? In arada an yuhlikal masiha ibn Maryam wa ummuhu, kuma ya halaka uwarsa Maryam, ya shahe ta, and he made her to be non-existence, ya cire ta halittarta, wa man fil ardi jami'a, kuma ya halaka duk abin da a doron ƙasa, da annabawa da sauran halittu gaba ɗaya, da aljannu da dabbobin da ke rayuwa bisa doron ƙasa da ƙasa da cikin ruwa da iska. Eh, Allah ya halaka su and made them non-existent. Who will have the least power against Allah? Wa ke da wani iko a gun Allah? Who will take Allah to court? Wace kotu za ka kai Allah, kuma wa zai kai Allah kotu? Wa man fil ardi jami'a. Shi ne sai ya ce in yuzhibukum, in yasha'u yuzhibukum, in ya ga dama ya shahe ku, wa ya'ti bi akharin, ya zo da wata halitta wadda ba irin ku ba. Allah kenan. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma.
Yakhluqu ma yasha. To ku sani fa Kiristoci, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, da mala'iku, da annabawa, da aljannu, da mutane, da dabbobi, da sama, da ƙasa, da duk abin da ka sani halitta kana gani da wanda ba ka gani, to duk suna ƙarƙashin ikon Allah, na Allah ne, da abubuwan da ke tsakanin sammai da ƙasai. Yakhluqu ma yasha, kuma yana halitta abin da ya ga dama. Shi ya ga dama ya halicci Yesu ba uba, don shi ya rudar da Kiristoci. Kiristoci wannan haihuwar Isa ba uba shi ya rudar da su har suka ce Isa ɗan Allah na, ko suka ce Allah ne. Kaga contradiction. Bayan sun ce Isa Allah na, kuma sun ka to sun ka ce wai ɗan Allah na. Ɗan Allah na. Ɗan Allah na sun ka ce, ko kunya babu. Allah na halitta, with God all things are possible. Matthew chapter 19 verse 26. Matta Sura 19 aya 26 ya ce there is nothing impossible with God. Babu abin da ya gagari Allah. To in kun ce Yesu halitta ta babu uba shi yasa ya zama ɗan Allah, to ga Adam ba uwa ba uba. Shi ko mi kun ka ce mai shi ko, ina kun ka ɗora shi cikin ruɗuwarku, ina kun ka ɗora Adam wanda bai da uwa kuma bai da uba? Ina kun ka ɗora Hawwa'u, matar Annabi Adam, wadda ba ta da uwa? Domin Bible ya faɗa muna a cikin Farawa, Genesis Sura 2 aya 7, yadda Allah ya halicci Adam ba uwa ba uba daga ƙasa. Kuma Allah ya faɗa muna a cikin Farawa Sura 2 aya 23 zuwa 24, Genesis kenan. Genesis chapter 23 verse 24. A Genesis chapter 2 verses 23 to 24, cewa ita Hawwa'u an halicce ta daga awazun Adam, alhali Adam yana bacci, ba ta da uwa. Akwai dabbobin da ba su da uwaye, ba uwa ba uba. Ku je ku karanta biology, ku karanta science, ku ga halittun Allah. The first animals, even Bible ya faɗa, the first animals created by God, he only gave a command, umarni kawai ya basuwa, and they emerged from the ground. Suka bullo cikin ƙasashe. Halittun Allah kenan. Saboda haka Kiristoci, lokaci yayi da ya kamata ku dawo da hankulanku. Ku bar bari ana rudar da ku. Abin da ya bambanta ka da dabba shine hankali. In ba ka aje hankalinka, to ka hi ma dabba. Because you have disobeyed or broken the law of your creation. Ka saba ma dokar halittarka, an baka hankali, ji da gani. Ko ba ka gani kana da hankali. To ku bar bari manyan fastocinku da sauran Kiristoci suna ruɗarku. Ku yi musu tambayoyi, kar ku yarda a zo a yi muku lacca a ce babu tambaya. Wallahi ku yi musu tambayoyi, tambayoyi da ku niki, Kiristoci. To, saboda haka, kun ga na karanta a Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. Ku je ku karanta ku yi mana tafsirin wannan. Duk wanda ya yi imani da waga, wallahi zai musulunta. Dama abinda in zaka shigo musulunci, abinda zaka faɗa na farko shine la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Na yi imanin ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma bai da abokin tarayya. Shine na farko, ga ta cikin the first commandment, gashi nan cikin Bible ɗin. Jesus ba ya faɗi first commandment ɗin nan. A ina ya faɗe ta? Ya faɗa a cikin Markus Sura 12 aya 28 zuwa 29. And Jesus was asked, an tambayi Jesus, what is the first commandment? In Mark chapter 12 verses 28 to 29. Markus Sura 12 aya 28 zuwa 29. And he said, the first of all the commandment of all is, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Doka ta farko, ku sani ya bani Isra'ila, Ubangiji mu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak, in ji Jesus. Kiristoci, da ku niki, wallahi da ku niki, zan ci gaba. Isaiah chapter 44 verse 6 to 8. Yau duk shirmen nan in Allah ya da sai mun hishe shi lokaci lokaci. Isaiah chapter 44 verses 6 to 8.
Zan karanta Ishaya Sura 44 aya 6 zuwa 8. Bible ne wani ke rike da shi, don kakku ce wai ƙarya ni kai. Bible ne, gashi, littafi mai tsarki, ku diba wa gani, gashi. Bible ne, ga sunan birjit, ga na Turanci nan, har na Larabci ina da Bible. Gashi nan, to ku saurara. Gashi zan karanta. Ishaya Sura 44 aya 6 zuwa 8. Ya ce Ubangiji, na fara daga 6. Ubangiji wanda yake mulkin Isra'ila, Ubangiji Allah kenan. Ya kuma fanshe su, wato ya fanshe su daga mi, daga inda suke bauta a Egypt ta hanyar Annabi Musa. He redeemed them kenan. Na'am. Ubangiji mai runduna, Allah mai runduna, wadda ka sani da wadda baka sani ba, ta ɓoye da ta bayyane, rundunonin Allah suna da yawa. Gulabe ma, teku teku rundunonin Allah ne, domin Allah na iya tura flood su yi flooding ɗin gari, su wace gari. Iska ma yana cikin rundunonin Allah, duwatsu the same thing, wuta the same thing, mala'iku the same thing, da duk wanda Allah ka so ya yi amfani da shi ya lalatar da gari ko ya yi destroying ɗin maƙiya ne, rundunonin Allah. Ya ce Ubangiji mai runduna yake faɗar wannan, ga abin da yake faɗa, ga shi zan karanta. Ni ne farko, ya ce ni ne farko da ƙarshe, Allah makaɗaici. Allah makaɗaici, ya ce ni ne farko kuma ni ne ƙarshe, Allah makaɗaici, wato bai da abokin tarayya. Bible ne nake karatu. Allah makaɗaici shi kaɗai shi ne farko. It is very possible to visualize a time when nothing was in existence except the Almighty God, because he has no beginning. Za ka iya visualizing ɗin lokacin da babu wata halitta in ba shi Allah da ya yi halitta ba, kuma ni ne ƙarshe. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke doron ƙasa da sama sai ya ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mai gushewa ne. Amma Allah mai rahama, mai runduna, mahalicci, shi ɗaya ne bai mutuwa. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wannan wanda an rayayye bai mutuwa. To don Allah ka diba wannan rashin hankali. Wai a lokacin da Kiristoci ke son wai su nuna mu mutane Yesu Almasihu Allah ne, amma fa sun yadda kuma an kashe shi, ya mutu. Sun yadda Yesu ya mutu, an kashe shi. Har yana kiran wani Allah wai ya agaje shi, kamar yadda Bible ɗinsa ya faɗa. In shi Allah ne, a matsayi ne na Allah, yaya zai yi addu'a ga wani Allah? Shi bai kare kai.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.